للأوابين غفورا.
اللهم اجعلنا من الأوابين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Allah ya kara ma lafiya.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والجيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, da Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu a wannan babban makaranta mai tarin albarka, makarantar babban malaminmu marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Zuri'ar da ya bari, ‘ya'ya da jikoki, muna roƙon Allah ya masu albarka. Iyaye da suka sa shi makaranta ya zama yadda ya zama, muna roƙon Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Khalifan malam, na nufin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Wannan ibada da suka tafi ta umra, muna roƙon Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa: "Tabi'u bainal hajji wal umra, fa innahuma yanfiyanil faqra wadh dhunuba kama yanfil kiru khabasal hadid wal fidda, fa inna hajjal mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Tabi'u bainal hajji wal umra", ku riƙa yawaita maimaita hajji da umra, fa innahuma yanfiyanil faqra wa dhunuba. Yawaita maimaita hajji da umra suna kora baƙin ciki guda biyu, suna kora baƙin cikin lahira, suna kora baƙin cikin duniya. Me baƙin cikin duniya? Talauci. Me baƙin cikin lahira? Zunubi. Shi yasa manzon Allah ya ce: "Fa innahuma yanfiyanil faqra wadh-dhunuba kama yanfil kiru khabasal hadid wal fidda", kamar yadda zuga zigi na makera yake kore dattin da ke kan zinariya ko azurfa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita haji kubutacciya ba ta da ladan komai sai shiga gidan aljanna. Muna fata Allah ya sa hajji ko umrar da za su yi, Allah ya sa ta zama karɓaɓɓiya a gurin Allah. Malamin Sheikh Ismaila Idris kuma malaminmu gaba ɗaya, marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna roƙon Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya masa rahama. Zuri'ar da ya bari, ‘ya'ya da jikoki duka, muna addu'a Allah ya masu albarka. Wata rana Sheikh Lawal Abubakar ya ba mu labari, ya ce suna cin abinci da marigayi Sheikh Abubakar Gumi. Sai Malam Abubakar Gumi ya dubi Malam Lawal Abubakar ya ce, Malam Muhammadu Awal, ya ce akar makallahu. Ya ce, wai me yasa kuke sha'awar haihuwa 'ya'ya maza ne? Ya ce, akar makallahu, don mu ma mu samu magada a gidajenmu wanda za su ci gaba da aikin da muke yi. Malam ya ce, a'a, ku tsaya ku karantar da mutane addini sai ku samu 'ya'ya na addini. Yanzu 'ya'yan Malam Abubakar Gumi na addini wanda suke mai addu'a sun kai yawan zuri'arsa? ‘Ya'yan sun fi yawa na addini. Haka Sheikh Ismaila Idris, wani ƙanina yana aikin kastam, sai yake ce mai, ya ce, malam, ku ƙara yi ma Allah godiya. Na ce, alhamdulillahi. Ya ce, wallahi billahi addu'ar da ake maku a ƙasar nan, ko ku kuka biya kuɗi ba za ku iya samun wannan addu'ar ba. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Yau 26 ga watan 4, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da wancan ɗaya watan na biyan albashi. Nawa ga wata? 10 ga watan 11, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryamu, in an yi daidai shekara ta 2023. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Wani zai ce a'a, amin. Wani zai ce waya aka yi daga tafiyan Malam walfauru da gaggautawa faradun farilla ne, har na tashi na zo. A'a, bari ku ji hikimar. Duk wani wa'azi da zan zo gurin nan in tsaya in yi, an taɓa yin irin shi. Kuma na tabbata inda za a aje ɗan uwa abokin aiki sa'i na ƙasa, Allah ya ƙara masa albarka, inda za a ce a ware shekara ɗaya a ce kullum shi zai zo gurin nan ya karantar, wallahi har shekara ɗayan nan ta ƙare ba za ku ƙure shi ba. Wallahi ba za a ƙure shi ba. Domin ni na san waye Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Tunda sanda muka yi karatu a Katsina, na san aikin da ya yi inda ya shafi karantarwa da tafsiri da sauran abubuwa duka. Muna ƙara yi ma malam addu'o'i na fatan alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Wani ɗalibin ilimi yana kallon sa'i a Takawa TV, ya ce, kai malak. Na ce, ya aka yi? Ya ce, malamin nan ashe haka yake. Yana mamaki ne. Na ce, kai baka sa akwai maza a gabanka ba da dadewa. To yara ne 'yan ƙanana in suka taso, da yaro ya ga ya ɗan fahimci Bulugul Marami da Risala, shi ma sai ya naɗa rawani ya riƙa yawo a gari wai ya zama babban malami. Ko ba haka yake faruwa ba? Wani malami a wata jiha, ba zan faɗi sunan jihar ba, Yana da ɗalibai, duk inda ya tashi kawo masu hujja sai ce mai Ahalari ya ce kaza. Duk sanda ya tashi kawo hujja sai ce mai Ahalari ya ce. Duk sanda ya tashi kawo hujja sai ce mai Ahalari ya ce. To wasunsu yanzu sun je sun yi karatu, wasu sun je Kano SAS, wasu sun je Sokoto, wasu sun je Madina, wasu sun je Sudan, wasu kawai malamin nan malam daƙiƙi kullum sai ce mana Ahalari, Ahalari, Ahalari. Billahi lazi yau sai mun mai tambayar da ba zai iya ba mu amsar ta a Ahalari ba. Sai suka je suka ɗungumo suka taho gaba ɗaya, aka zo aka yi mai gaisuwa kamar ta gaske. Akaramakallahu, wata 'yan matsala ce ta faru, shine muke tambaya kuma a Ahalari muke so mu samu amsar. Kaji hadda ma kaidi. Ya ce to bismillah. Wasu mutane ne guda 10 suka taru suka kashe mutum ɗaya. To shine muke tambaya ya za a yi a samu wannan amsa a Ahalari. Muka ce to gaskiya dai mu ma ba mu san amsar ba, bari mu zo gurin malam. Suka gama, ya ce wannan ita ce tambayar? Suka ce ya ce to Allah ya kai mu, ku bari gobe ku dawo. Allah ya kawo su gobe, ya ɗauko Ahalari ya buɗa ya buɗa, ya ce to ga dai wani karatu nan. Ya ce inda mai Ahalari ya ce iza ta ayyana tun najasa, idan najasa ta ayyana a wani guri to a wanke muhallu hako, a wanke inda take, fa'inil tabasat, in kuma ta watsu fa ta ɗaiɗaita, a wanke tufafin duka. Ya ce to ni a ƙarƙashin wannan karatun sai na gano in mutum ɗaya ne ya kashe mutum ɗaya sai a kashe shi, in ko jinin ya fantsama ya kai kan mutum 10 a kashe su gaba ɗaya. Kuma a Ahalari ya fidda amsar. Amsa ta fita ko bata fita ba? To ‘yan uwa al'ummar musulmi, bari mu yi magana akan tarbiyyar ‘ya'yayenmu a musulunci. Don Allah ina kiran mutum daga kaina ni mai magana da duk gaba ɗayan ɗaiɗaikunmu mu mai da hankali mu ba ‘ya'yayenmu tarbiyya irin ta addinin musulunci. Hadisi ya inganta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce addibu auladakum ala salasi hisalin, ku ladabtar da ‘ya'yayenku ɗabi'u guda uku. Na ɗaya, hubbu nabiyukum, ku koya masu son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na biyu, ku koya masu son mutanen gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na uku, ku koya masu karatun Alƙur'ani mai girma. Idan aka koya wa yaro son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da irin jaruntar manzon Allah, da irin ibadarsa, da irin haƙurinsa, da irin ayyukan da ya ma addini, yaro ba zai lalace ba insha Allahu. Haka in aka koya masa son mutanen gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma a haɗa da koya mai littafin Alƙur'ani mai girma. Larabawa a yau sun gano wata hanya mai kyau kuma mai sauƙi. Idan kana so ɗanka ya zama ƙwararren likita, matsa mai ya haddace Alƙur'ani. In kana so ɗanka ya zama pilot mai tuƙin jirgin sama, matsa mai ya haddace Alƙur'ani. Domin duk zuciyar da ta haddace Alƙur'ani mai girma, To duk abin da aka ɗora a kanta za ta iya ɗaukar shi. Man yuridu duniya fa alaihi bil Qur'an, wa man yuridu al-akhirah fa alaihi bil Qur'an, wa man yuridu minhuma jami'an fa alaihi bil Qur'an. Wanda yake son duniya ya lizinci karanta Alƙur'ani, wanda yake son lahira ya lizinci karanta Alƙur'ani, wanda yake son biyun gaba ɗaya da duniyar da lahirar ya dai lizinci karanta littafin Alƙur'ani mai girma.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
To kaga mutum ya zo yana jayayya musu da Alƙur'ani ya zama azzalimi, ai bai kyauta ma kansa ba. Saboda haka alkhairi ne wanda Allah yake sawa a cikin zukatan waɗanda yake masu imani. Saboda haka ‘yan uwa, mu tsaya mu ba ‘ya'yayenmu tarbiyya. Yana da wahalar gaske yaro ya zama mahaddacin Alƙur'ani ka same shi ya zama ɗan rawar goge, ko ya zama ɗan daudu, ko ya zama wani tarkace can daban. Yana da wahalar gaske. Saboda haka jama'a, mu tsaya mu ba 'ya'yayenmu tarbiyya. Na ga wani malami ya ce hanyoyin da ake ba yara tarbiyya, ya ce guda huɗu ne ko biyar. Ya ce na farko, tarbiyyar da za a ba yaro daga gida, iyaye su ba shi tarbiyya. To irin wannan tarbiyyar ta fi na so, kuma ba a iya mantawa da wannan tarbiyyar. Kullum yaro zai kafa hujja da cewa babana ya karantar da ni kaza ko ya ce mun kaza, ko mahaifiyata ta karantar da ni kaza ko ta ce mun kaza. Ba zai manta da wannan ba. Amin. Saboda haka a fara ba yaro tarbiyya tun daga gida, ita tafi kyau. To in baka ba shi tarbiyya daga gida ba, to makarantar da za ka kai shi ƙarshe ya samo tarbiyya a can mai kyau ko gurɓatacciya. Guri biyu kenan. Na uku, in baka ba shi tarbiyya a gida ba, ba a samu ingantacciyar makaranta ba, to abokan shi sun karantar da shi. In kuma abokai suka karantar da yaro karatu, to kana iya samun matsala. Wani babban malami yana cikin gida, sai ya ji an ce "Shaka meme", sai ya ji daga cikin gidan shi an ce "Ya", sai sauri ya leko, sai ga ɗan shi ne ya ansa. Ya ce "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammadu, yanzu kai ne shaka meme? In haife ka in zaɓa maka sunan Annabi Muhammadu, in saka maka, ka canza ka koma shaka meme? Bi'sa ismul fusuq.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Tir da wannan suna na fasikanci bayan imani, kuma wanda duk bai tuba ba, fa'ula'ika humu zalimuna, wa'innan su ne azzalimai. Yayi mai faɗa, yayi mai nasiha, yayi mai faɗa. To idan baka ba yaro tarbiyya mai kyau ba, makaranta ma ya kamata ka nema ma yaro mai kyau. To in ba a samu tarbiyya daga gida ba, ba a samu tarbiyya mai kyau daga ainihin makaranta ba, to in aka ci karo da miyagun abokai, shikenan al'amari ya lalace. Amin, amin, amin. In aka bar wannan ɓangaren, to akwai ɓangaren tarbiyya na ƙungiyoyi kuma da ake samu. Yanzu haka akwai ƙungiya a Najeriya dai, akwai ƙungiyoyi daban-daban.
Akwai ƙungiyar yara, ba abin da ake koya masu sai rawa. Rawa, kaga ɗanka yana wani mammalƙwaye hannayen shi yana wani haka. Akwai ƙungiya ta masu waɗanda ake koya ma yara luwaɗi. In ɓangaren 'yan mata ne, a koya masu harkar maɗigo. Duk akwai wa'innan ƙungiyoyin. Kuma akwai ƙungiyoyi na ƙungiyar asiri, secret society, 'yan cult. To in baka tsaya ka ba 'ya'yayenka tarbiyya ba, to idan ya faɗa ɗaya daga cikin wa'innan, ka samu matsala a gidanka. Amin. Bayan wannan akwai social media. Kun ga wannan wayar da kuke gani? In kana neman nukiliya na rusa tarbiyya, ka same shi a hannun yaro ko budurwa, to an kai ƙarshe, in ba tarbiyya yake da shi ba, ko in ba tarbiyya take da shi ba. Ka ga yarinya da manya-manyan wayoyi na 120,000 ko 250,000 a hannunta, amma mahaifinta kusan kullum sai ya je ya nemo abin da zai ci. Kuma a cikin wayoyin nan ga Facebook nan, ga WhatsApp nan, ga Instagram nan, ga YouTube nan, ga Twitter. Yarinyar ka in kai wasa wayan nan na hannunta, tana iya yin bidiyo call da saurayi. Ita tana tsirara, shi yana tsirara, suna ganin juna. Kai kana takama eka tana zuwa islamiyya, tana zuwa kaza, amma tana nan da ainihin wannan wayar a hannu ana rusa duk tarbiyyar da kake bata. To a yi hattara. Da yake wa'azin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna hujja ne daga Alƙur'ani da hadisi. A zamanin Annabi Musa alaihi salam, wani yaro yana hannun ɗan uwan mahaifinsa. Mahaifin bakarare ne, bai taɓa haihuwa ba. Lillahi mulku samawati wal ardi.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
Na'am.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Ko kuma
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Na'am.
ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da na ƙasa duk na Allah ne. Ya khliqu ma yasha'u, Allah shi yake halittar abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inatha, in Allah ya ga dama sai ya baka zunzurutun ‘ya'ya mata kaɗai. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, wani kuma sai Allah ya bashi zunzurutun ‘ya'ya maza kaɗai. Au yuzawwijuhum zukuranan wa inatha, ko kuma Allah ya gauraya maka, ya baka ‘ya'ya maza, ya baka ‘ya'ya mata. Ba kashi uku kenan ba? Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma sai Allah ya sa shi bakarare, baya haihuwa. Shi Allah alimun ne, kadirun ne, shi masani ne, mai iko ne akan komai. Kaga yadda Allah ya raba raban kashi huɗu. Wani Allah ya bashi ‘ya'ya mata zalla ɗaya, wani Allah ya bashi ‘ya'ya mata zalla biyu maza, wani kuma sai Allah ya gauraya mai uku, wani kuma Allah ya sa shi aƙim, baya haihuwa.
Domin Allah alimun ne kadirun. To shi wannan mutumin sai Allah ya kaddara baya haihuwa, to amma yana da wani ɗan ɗan uwa, sai ɗan ɗan uwan ya ƙosa ya mutu ya gaje dukiyar shi. To bai mutu ba, sai ya lallaba cikin dare ya je ya kashe shi. Da ya kashe shi, sai ya ɗauke shi ya kai shi ƙofar gidan wasu mutane da daddare. Aka rasa wa ya kashe shi. Sai aka ce, to ai mu ai alhamdulillahi, tunda muna zamanin da akwai annabi, ga Annabi Musa alaihi salam, a je ai mai tambaya mana. Sai aka je aka yi ma Annabi Musa alaihi salam tambaya, sai ce inna Allah ya amurukum.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Abinda Allah ya ce a gaya muku, in kuna so a gano wanda ya kashe wannan mutum, ku yanka bakara, saniya. In aka yanka, a ebi wani ɓangare na jikinta, ko harcenta ko zamba jelatta, a doki jikin shi wanda ya mutum, zai tashi ya faɗi waye ya kashe shi. Maganar farko aka kawo saniya ɗin nan na kira, domin a lokacin duk saniyar da suka nema suka yanka, in aka cire abinda aka ce a cire ɗin, aka doki jikin, an wuce gurin, zai tashi ya bayani. To me suka ce?
قالوا أتتخذنا هزوا.
Sai ce a an fatawan ma ha akwai izgilanci a ciki. Musa, yanzu daga mun zo mun yi tambaya, maimakon a ba mu amsa sai a ce wai ba za mu samu amsar fatawanmu ba sai mun yanka saniya. Na'am.
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Annabi Musa ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilina. Ai izgilanci da fatawa da abubuwa, ai wannan harkar jahilai ne. Me ya kai ni shiga cikin wannan layi? Ina neman tsari a gurin Allah daga in shiga cikin irin wannan ɓangaren ko wannan layin. Na'am.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Sai suka ce to shikenan mun ji, kira roƙa mana ubangijin ka ya gaya mana ya ake so mu yi, wace iri ce ita saniyar. Na'am.
قال إنه يقول إنها بقرة لا قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
To ita dai saniyar da aka ce ku yanka ba tsohuwa ba ce, kuma ba yarinya ba ce, ita tana nan tsaka-tsakiya ce. Da Allah ku je ku aikata abin da aka umarce ku kawai, ku daina, kada a sake yin wannan fatawar, a wuce gurin mana. Me suka ce?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
To ina ruwanku da maganar launi, ko fara ko ja ko baka ko wai, amma bayyana masu wani irin launi take da yi ita saniyar. Kaga sun ƙara tsananta ma kansu, sai aka sake yin bayani gaba.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
To ai ita wannan saniya da aka ce ku yanka ba ta da wani launi in ba launinta ba, kuma in wanda ya ganta ya ganta za ta ba shi sha'awa, ta burge shi. Alaramma, idan ne ta tafiya da wannan, akwai wasu ayoyi
أكرمكم الله. Allah shiga ta
da nake hararowa. A ƙarshe da aka ba su amsa ta gaba, suka ce insha Allahu za su aikata. To daga nan sai Allah mai girma da ɗaukaka ya bayyana masu saniyar. To abinda zai baka sha'awa, da aka yi ta bayani, ana tafsili, ana bayanin siffar saniyar, ana ta bayani, ana ta tafiya. To akwai wani yaro shi kuma mai bin iyayen shi, barun Liwalidaihi. Amma mahaifin ya daɗe da rasuwa. Lokacin da mahaifin zai rasu, ba abin da ya bari sai wata 'yar ƙarama. Haka ake ce ma saniya ƙarama ko? Maraƙa. Ɗan maraƙi. To, da shugaban malamai na ƙasa na nan, da sai ya mun gyaran Hausa. Amin, amin. To sai ya ɗauki wannan 'yar maraƙar, sai ya kai ta daji. Ya ce, ya Allah, ina da yaro na ƙarami. Yaron nan yanzu in ma na haɗa shi da saniyan nan ya riƙe ta, ba zai iya sanin ma inda hankalinsa yake ba. Ya Allah, ga ta nan na kawo maka ita ajiya. Da Allah, lokacin da yaron nan ya girma, Allah ka maido da ita zuwa gare shi. Kawai ya sake ta a rukugin daji, kawai ya juya ya tafi abin shi, ya ba Allah ajiya. Bayan ya tafi ba daɗewa, Allah ya anshi ransa. Ita kuma mahaifiyar yaro ta ci gaba da tarbiyyar yaro. Yaro zai fitar da ranar yo itace, in ya sayar da shi yake ɗaukar ɗawainiyar mahaifiyar da kanshi da sauran hidimomi. Kuma in dare ya yi zai tsaya yana kula da mahaifiyarsa, wani ɓangaren dare kuma ya tsaya ya ibada, har zuwa lokacin da yaro ya girma. Mahaifiya ta ce, na ga wato kana wahala da ɗawainiya ƙwarai, to akwai wata saniya da mahaifinka ya ban maka, tana nan a daji kaza. To je ka ka duba, ka kwala mata kira da sunan Allah wanda ya halicci Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, ya ke wannan saniya tawa, ki zo nan. Da ya kira ta, sai ga ta tazo. Tana zuwa ta duka ta ce, hau bayana. Ya ce, a'a mama, mahaifiyata ba ta ce in hau ba. Sai bai hau ba. Ta ce, da ka hau ni da ka rasa ni har abada. Ya zo da ita gida. Da ya zo da ita gida, mahaifiyar ta ce, to gobe kasuwar gari kaza ka je ka kai ta, in an saya dirhami 4 ka sallama. Ya je yana zagayawa a kasuwa, sai ga wani mutum. Ya ce, kai, nawa ne saniyan nan? Ya ce, to mahaifiyata dai ta ce in an saya dirhami 4 in saida. Wannan mutum ya ce, to ni na saya dirhami 6. Ya ce, a ni ba haka mahaifiyata ta ce ba, 4 ta ce, amma ni ba zan sallama ma 6 ba sai na je na yo shawara da ita. Ya koma gida, ta ce je ka sallama mai. Da ya dawo sai ya sake yin ƙari, sai ce duk da haka dai ba zan sallama ba sai na je na gaya wa mahaifiyata. Amin. Sai mahaifiyar ta ce, anya ko wanda kake magana da shi ɗinnan mutum ne? Ka je ka same shi ka ce mahaifiyata ta ce in gaya maka, shin mu sai da saniyan nan ko mu aje ta? Ashe mala'ika ne Allah ya turo shi a siffar mutane. Sai ce, a'a, ka ce ma mahaifiyarka kada a sai da wannan saniya, a je a aji. Wata waƙi'a za ta faru, za a zo ba za ku sai da saniyar ba sai an yadda za a cika maku fatar ta da zinariya, sannan ku sayar.
Allah ya kara ilimi albarka.
To wannan dalilin ya sa wannan mutane da aka kashe masu ɗan uwa a Banu Isra'il, to da suka yi ta tambaya, suna ta tambaya, suna ta tambaya, ana ta ba su siffa, duk garin gaba ɗaya ba wata saniya mai wannan siffa in ba ta yaron nan ba. To nawa za ku saida mana mu yanka don mu gano wanda ya kashe mana ɗan uwan nan? Sai kun cika mana fatar ta da zinari. Dole suka yadda. Aka feɗe, bayan an yanka aka cika fata da zinari. Kaga yaro
Ya tashi.
Ya ɗaga ko? Ya shiga layin manya. Me ya kawo wannan? Birrul walidaini. Wannan yake nuna mana wannan shine ma asalin dalilin da yasa aka raɗa masurar suna Suratul Baqara. Saboda wannan dalilin nike jan hankalin 'ya'yaye.
Saka ma da alheri.
Ɗa idan yana ma mahaifin shi biyayya, ya yi kama da masarar da aka shuka, aka yi mata noma, aka yi huda, aka yi ciro, aka sa mata taki mai kyau. Ita kuma waccan masarar ba noma, ba huda, ba ciro, ba taki, wacce za ta fi bunƙasa? Wannan mai noma da taki da iri. To ɗa idan yana ma iyayen shi biyayya, yana kyautata masu. Amin. Nan da nan za ka ga yaro ya ci gaba. Akwai alamomi guda biyar na lalacewar yaro. Alama ta farko, kaga yaro ya ƙi yin karatu, bai karatun addini, baya na zamani. Don kaga yaro akan wannan, ka ce ga alamar lalacewa ta ɗaya. Na biyu, yaro ya zama bayi da sana'a, kuma yana so ya sa riga mai kyau, agogo mai kyau, takalmi mai kyau, ya shiga cikin sa'o'insa. To idan baya karatu, baya da sana'a, to in ka sami yaro da wannan, an samu alamar lalacewa ta biyu.
Allah ya kara ma lafiya.
Amin. Alamar lalacewa ta uku, ka ga yaro baya addini, bai tsare sallolin nan guda biyar tsakanin dare da yini. Alamar lalacewa ce ta uku. Idan ka ga yaro yana faɗa da iyayen shi na haihuwa ko iyayen shi malamai, rubuta, alamar lalacewa ce ta huɗu. Idan ka ga yaro ya shiga harkar shaye-shaye, to alamar lalacewa kenan ta biyar. Saboda haka kun ga Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗan shi Annabi Ismail. Wata rana sai Annabi Ibrahim ya mafarki, gashi yana yin layya da ɗan shi Ismail. Me ya gaya mai?
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
A ma'anar falan ma balaga ma'ahu sa'aya, kamar a ce ka yi ɗawainiya da yaro tun yana nursery, nursery 1, 2, 3, ya shiga primary 1, ya gama har zuwa shida, ya shiga abin nan JS 1 zuwa 3, ya je SS 1 zuwa 3, ya je jami'a, ya je ya gama hidimar da ake yi a ƙasa, ya samu aiki a NNPC, ko ba haka kuke so ba? Ko ya samu aiki a Inland Revenue ko CBN. To shine ma'anar falan ma balaga ma a aya, lokacin da yaron nan ya isa moriya sanda za a yi amfani da shi, sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce, ya abati, ya bunayya, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ya kai ɗana ƙarami, duk da ka kai lokacin moriya da za mu haɗa kai mu taimaki juna, to yanzu fa ni na gani a mafarki gani ina yanka ka, ina hadaya da kai zuwa ga Allah, ina yin layya da kai, fanzur ma za tara, ka duba ka gani meye shawararka, meye ra'ayinka, wani irin haɗin kai za ka bani akan wannan. Me ya ce mai?
قال يا أبت افعل ما تؤمر.
Ƙala ya abati, ya ce ya babana, if'al ma Umar, Aikata abin da aka umarce ka kawai. Satajiduni.
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
In Allah ya so ya yadda za ka tarar da ni cikin ɓangaren masu haƙuri. Ka ji yaro mai biyayya. A to wani yaron fa kawai mahaifin shi cewa zai ya leko ɗan salele, ya ce, "Eh baba, haka shirya ne za ka fita?" Ya ce, "Eh." "To je ka cire wannan kayan, za mu je gona yanzu." "Ni billahi lazi ba na son haka. Yaya ina da mitin da abokaina, za ka ce min wai za mu je gona yanzu? Ni wallahi in ma an matsa min sai in tashi in bar gidan nan." To dan iyayenka ka tashi ka koma wani gurin mana. Wani dattijo a Kaduna, kawai sai aka ga wata sabuwar mota ta zo ta sauke wani dattijo, an tafi da motar. Sai wani mutum ya ce, "Malam, lafiya?" Ya ce, "Wallahi ɗana ne, wai yana da alkawari da abokan shi za su yi mitin, shine ya sauke na a nan gurin."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla.
Shine ya tafi. To ka gaya mun ya za a yi irin wannan yaron mai wannan ɗabi'an ya ci gaba? Lokacin da Annabi Ismail ya ba da goyon baya da haɗin kai, zai je inda zai yanka Ismail alaihi salam, kamar yadda wani karatu ya koyar, sai shaidan ya biyo ta kunnen Annabi Ibrahim a gefe yana cewa, "Wannan fa mafarkin da kai ba gaskiya ba ne, shaidan ne, Iblis ne yake so ka halakar da ɗanka." Sai ya tsaya a gurin, ya ɗauki duwatsu bakwai ya jefe shi, ya sake biyo shi a guri na biyu, ya sake jifan shi da tsakoyi bakwai, ya biyo shi a guri na uku ya jefe shi. Wasu malamai suka ce wannan shine dalilin jifan jamrorin nan. Saboda haka da aka je ya kwantar da shi zai kayar da shi ya yanka, me Allah ya ce? Falamma
فلما أسلما وتله للجبين.
Na'am.
وناديناه أن يا إبراهيم.
Na'am.
قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Kai can ƙarshe.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Na'am.
وفديناه بذبح عظيم.
Lokacin da suka je gurin da zai yanka shi, falamma aslama, lokacin da dukansu suka miƙa wuya da ɗan da uban, alifu tasniya, falamma aslama wa tallahu lil jabin, ya kayar da shi kamar yadda ake yanka raƙumi ko kamar yadda ake yanka saniya ko rago ko wata dabba, yana kayar da shi sai gashi Allah ya kira shi, gaskiya ka gaskata mafarki, Allah ya maka albarka Annabi Ibrahim. To bayan duk an yi wannan, sai Allah ya aiko da wani tutturnar rago lafiyayye ƙosashe mai mai. Wafadainahu bizibihin. Na tsallake wa'incan ayoyin dan kawo wannan gurin. Sai kawai aka fanshi Annabi Ismail da abin yanka tutturna ƙosashe lafiyayye. To a ina aka samu wannan ragon? Ragon nan ne da Habila ya ba da na hadaya na baiko. Amma bari kada in fita layi na. Kaga a nan gurin ɗa ne mai biyayya ga iyaye. To Alaramma, akwai wani bawan Allah da ake kira Uwaisul Ƙarni. Uwaisul Ƙarni ya anshi musulunci, ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma yana da mahaifiya dattijiya tsohuwa a garinsu.
Saboda biyayya da yake ma mahaifiyar da kula da ita da ɗawainiya da ita, ya kasa barin inda mahaifiyar shi take ya dawo Madina ya zama sahabi. Ya yadda ya asarar zama sahabi ya tsaya ya kula da mahaifiyarsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana yana zaune a majalisa, sai manzon Allah ya ce akwai wani bawan Allah ana ce mai Uwaisul Ƙarni, daga garin Ƙarni a ainihin yankin Murad. Ya yi imani da ni, ya karɓi musulunci, amma wa huwa barul liwalidatihi, mai biyayya ma iyayen shi ne. Saboda gaya biyayya da yake ma iyayen shi, inda zai rantsar da Allah, Allah ba zai ba shi kunya ba. Inda zai ce nan da minti 5 sama za ta yi ruwa, to in Allah ya so ya yadda sai sama ta yi ruwan nan, Allah ba zai kunyatar da shi ba, saboda biyayya wa iyaye.
Saka gama lafiya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ya taɓa yin kuturta amma ya warke, amma akwai wani ɗan shayi kamar faɗin taro, irin taban nan da ke jikin doki ko jaki ko wani abu, wannan gurin ne bai warke ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ya ce in Allah ya haɗa ka da shi, ka roƙe shi ya roƙa maka Allah gafara. Tabdi Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin mubashiri na biljanna, ɗaya daga cikin wa'inda manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul hulafa'ir rashidina min ba'di abdu alaiha bin nawajis, wanda sanda Umar zai yi hijira daga Makka ya je Madina, kowa a ɓoye yake yi. Umar bin Khattab sai da ya zo ya yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba, ya dubi taron Ƙuraishawa, ya ce zan yi hijira daga nan in koma wajen 'yan uwana musulmi a Madina. Duk wanda yake son uwar shi tewabin shi ya ɗan biyo ni can gangaren ya ga abin da zai faru. To irin wa'innan manzon Allah ya dubi Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu ya ce in ka gamu da Uwaisul Ƙarni ka roƙe shi ya roƙa maka Allah gafara. Ana cikin wannan yanayi kuwa sai manzon Allah ya koma ga Allah, Sayyidina Abubakar ya koma ga Allah, Umar ne amiral mumini. Sai ga tawaga daga wannan ɓangaren, duk sanda suka zo sai ce a fikum Uwaisul Ƙarni, sai a ce a har zuwa ran nan sai ga Uwaisul Ƙarni. Ya ce kai ne Uwaisul Ƙarni? Ya ce ni ne Uwaisul Ƙarni. Kai ne kake tare da mahaifiyarka? Ya ce ni ne. Kai ne kai imani da manzon Allah tun yana raye, kai yadda kai asarar zama sahabi don ɗawainiya da kake wa mahaifiyarka? Ya ce ni ne. Ka taɓa yin kuturta amma ka warke? Ya ce ni ne. Amma akwai ɗan shayin gefe da bai warke ba a jikin ka yanzu? Ya ce ni ne. Ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarinka, gashi gashi abin da ya faɗi. Saboda haka ya ce in mun gamu da kai in bakka sai ka roƙa mun gafara, yi mun addu'a, roƙa mun gafara. To bari mu aje wannan Alaramma, ko za ka duba mana Suratul Ankabut, me Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Birrul walidaini nake so a ɗauko mun.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Na'am.
وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Na'am.
إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa wasainal insana biwalidaihi husna. Mun yi ma mutum wasiya dangane da iyayen shi, faɗa ya tsaya ya kyautata ma iyayen shi, an ya hasuna ilaihim husnan. Sai Allah ya ce ka kyautata musu, amma wa in jahadaka, Amma idan iyayenka suka tsaya suna kai komo da kai, ala an tushrika bi, litushrika bi, don ka haɗa ni da wani, ma laysa laka bihi ilmun, abinda baka da ilimi a kansu, fala tuɗi'uhuma, kar kai masu da'a nan. Izala ta fito farko farko. Amin. Wani yaro ya je secondary school, ya dawo, yaro ba sai dawo da gemu ba. Ya zo zai shiga gida, ya ce, uban ya ce, waye wannan da gemu? Ya ce, baba ni ne. Ya ce, a ban gane ka ba, ina ka samo wannan gemu? Ya ce, baba lokacin shi ne ya tsiro. Ya ce, a ba za a yi gemu biyu a gidan nan ba. Wala sai dai ko dai aske nawa ko ka aske naka. Ya ce, baba da fa da lokacin shi bai ba, bai tsiro ba. Kuma an karantar da ni a ahalari, la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Yace kenan har ma an fara koya maka jayayya da iyaye. To idan iyayenka suka yi jayayya da kai akan ka haɗa ni da wani abin da ba ka da ilimi a kansa, nan kakkai masu da'a. To ko za ka dubo mana ta cikin Suratul Luqman mu ji me aka ce?
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين.
Ani shukurli.
أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba saboda lokaci.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Wa sahibhuma.
وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Masha Allah. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa wasainal insana biwalidaihi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin. Mun yi ma mutum wasiya ya kula da yadda mahaifiyar shi ta yi wahala da shi. Wahanan ala wahanin, rauni akan rauni. Ita ce zubar da yau, ita ce rashin yin bacci. Wani lokaci ta ce ita tafarnuwa kawai take so ta ci, wani lokaci ta ce albasa, wani lokaci ta ce gyada take so ɗanya. Wani lokaci ma wata mata sai ta je an buɗa mata, ta buɗe abin nan shadda masai, ta ji wannan abin sannan hankalinta ya kwanta. Ga wahalar zuwa asibiti, ga sayan magani, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini. Kuma shekara 2 tana ɗawainiya da shi, ya mata kashi, ya mata fitsari, ya hana ta bacci, ya mata tumbuɗi. Wani lokaci ta leƙo ɗaki ta ga ya buɗe kwalban manja duk ya shafa a jikin shi. Wani lokaci man shafawanta ya ɗauka duk ya shafi a jikin shi. Sai dai ta ce, kai wannan yaro, kai dai Allah ya shirye ka. Ta ɗauko shi ta zo ta tuɓa rigar, ta goge mai man, ta mai wanka, ta sa mai wasu kayan. Sai Allah ya ce ani shukurli wal walidayka ilayyal masir. Saboda haka ka bauta mun kuma ka gode, ka taimaki iyayenka, makoma zuwa gare ni take. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce akwai wasu ayoyi guda uku Allah bai ansa ɗayar sai da ‘yar uwarta. Nan inda Allah ya ce ani shukurli wal walidayka, ka gode mun, bi ma'ana ka bauta mun kuma ka kyautata ma iyayenka. Ba wai gari ya waye ka zo ka ce baba na gode, na gode, na gode da kuka haife ni. A ba haka ake nufi ba. Ka taimaka masa. Na biyu inda Allah yake cewa ku tsaye da sallah ku ba da zakka. In kana sallah kana da abin ba da zakka ba ka fitarwa, Allah baya son sallarka. Guri na uku, ku yi mun da'a, ku yi ma manzon Allah da'a. In ka yi ma Allah da'a ba kai ma manzon Allah da'a ba, Allah baya so. Ana shukurli wal walidayka Ilayal masir. Sai Allah ya ce wa in jahadaka, amma idan iyayenka suka yi jayayya da kai, ala an tushrika bi, akan ka haɗa ni da wani, ma laysa laka bihi ilmun, abinda baka da ilimi akan shi, fala tu'ihuma, kakkai masu da'a kan nan, domin la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Kai dai kawai abinda ake so ka yi, wa sahibu ma fi duniya ma'arufa, a nan gidan duniya ka bi su sau da kafa, ka kyautata masu, ka sai masu mota in kana da halin haka, ka gina masu gida, ka saya masu gado, ka sai masu katifa, ka sai bedsheet, ka sai matashi, ka sai masu duk abu na kyautatawa, ka saya masu rigunan da za su sa su shigo cikin tsararrakinsu.
Allah ya kara ma lafiya.
Amma wajen harkar addini, wata bi sabila man anaba ilayya, ko ma ka bi hanya wanda ya mai da al'amari zuwa gare ni, malaman sunna kenan, su za ka bi. Wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai.
Na'am.
Waɗanne malaman? Ya ce allazina yadulluna ala da'atillahi. Mun gane wannan? Yayi koyi da wa'inda suke bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine biyayya. To bayan wannan, bayan Allah ya yi wannan umarnin, to Alaramma, ko za ka ɗauko mana ta cikin Suratul Ahqaf?
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Na'am.
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Wa hamluhu wa fisaluhu.
حمله وفصاله 30 شهرا.
Hatta
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي.
Inni tubtu ilaika.
إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Masha Allah. Allah ya ce wa wasainal insana biwalidaihi, mun yi wasiya ga mutum dangane da abin nan mahaifan shi, iyayen shi. Sai Allah ya ce ya kyautata masu, an ya hasuna ilaihim ihsanan, ya kyautata masu. Hamalatu ummuhu kurhan, uwar mahaifiyar shi ta ɗauke shi bisa tilas, haka kuma ta haife shi. Sanda za ta haihu ɗin nan tana tunanin shin mutuwa za ta ko za ta rayu, wallahu alam. Sai Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shaharan, da ɗaukar ciki da yaye shi tsawon wata 30 dai tana ta wahala. Can ayat da alarama ya karanta ɗazu an ce wa fisaluhu fi amaini, yaye shi shekara 2. Nan kuma an ce wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shaharan, wata 30. Sai malamai suka ce to mun gano wani fikihu a nan tsakani. Wani fikihu kuka gano ya ku malaman sunna? Suka ce can Allah ya ce yaye wata 24, nan kuma an ce da ɗaukar ciki da yaye shi wata 30. To mu ware wata 24 cikin 30, saura wata nawa? Saura 6. Malamai suka ce to in ka auro mata bayan wata 6 da 'yan kwanaki ta haihu, ɗanka ne. In kuma kana da jayayya, je ka samu sa'i. Shi zai warware maka fiƙihun da ke ciki. Wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shaharan hatta iza balaga ashuddahu, har ya kai matuƙar ƙarfinsa. Wa balaga 40 sanatan, ya kai ɗan shekara 40. To in yaron kirki ne sai ya riƙa addu'a yana rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya.
Ya Allah, ka kange ni ta yadda zan godewa wannan ni'ima da kai mun. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, da irin ni'imar da kai ma iyayena, wa an a'mala salihan tardahu, ka taimake ni in yi aikin alkhairi wanda za ka yadda da aikin. Wa aslihi li fi zurriyati, ya Allah, ni ma ka gyara bayana. Wato akwai wani kuskure da mutane ke yi na ƙin ba 'ya'yayensu tarbiyya. Wai yanzu abin da suke cewa wai kwaɓar yaro wai tana tsumburar da yaro, wai ba a kwaɓar yaro. Wai yanzu idan ka ga ɗanka ya hau kan wata itaciya, ya ƙure can, ya hau kan wani ɗan reshe ƙarami, sai ka lallaba, ka lallaba, ka hau itacen, ka taho a hankali, sai ka cafko shi, ka ce yawwa, na kama ka, wai sannan ka sauko da shi. Wani ba ma guje ya zo zai je irin hidiman nan tasu, sai ga yara na hawa itace suna kurewa su faɗo ƙasa, sai ya sallama a gidan, suka amsa, ya ce ku ba yaran nan kuka kafin su ba ku kuka. Sai aka yi ta dariya, aka yi ta dariya, kaji arne, wai yaran nan ne za su ba mu kuka. Ya dawo da yamma sai ya ji ana ta kuka a gidan, ya leƙa ya ce lafiya? Ka ce ai wani yaro ne ya faɗo a kan itaciyar nan ya karye, yanzu an ce kuɗin ɗori sai an kai kaji guda huɗu da kuɗi kaza. Ya ce sai da na ce ku ba su kuka kafin su ba ku kuka. To matsalar da ake fama da ita a yau, wai mutane ƙiri-ƙiri yaron ka ya fita yawo ba zai dawo ba sai ƙarfe 1 na dare, ba za ka tambaye shi ina ya je ba, suwaye abokan shi, da suwaye ke ma'amala, ba ruwanka. Wai mutum ya zo zai shiga gidan shi ya iske yarinya shi, yar shi, ana jerin gwanan fira da ita, ga mutum uku can suna jira, ga ta da wani, to in kin gama ki roho mana ƙofar gida. Za ka gane kuranka, wallahi za ka gane kuranka. Wace irin musiba ce wannan? Saboda haka kai ɗin nan da kaga kana iya sai ma mahaifinka riga ko takalmi ko ka bashi kuɗi, ka san abin da ya sa ka samu wannan tarbiyya iyayenka suka baka ka zama yadda ka zama. To idan kai baka ba 'ya'yayenka tarbiyya ba, lokaci zai yi zaka nemi gudunmawarsu. In baka ba su tarbiyya ba, to za ka sha mamaki. Wallahi za ka sha mamaki. Sai ka ji wani yaro ya leko, yaya mai gadi ko ya yi bacci? Wai waye mai gadi? Mahaifin shi wai yana mai gadin dukiya, wai mahaifin shi ne mai gadi. To ce irin musiba ce wannan? Yanzu wani abin ban tsoro da na gani a Saudiya, a Saudiya ba a wani guba, a Saudi kila ina faɗin abin wannan ya gani. Kawai an je ana rufe gawar wani babban attajiri a Madina. Kafin a gama rufe shi, wani ɗaya daga cikin 'ya'yan ya ɗau cebur ya ƙwara ma babban ɗan, ya ce ka fito mana da abin nan mabuɗin sef ɗin kuɗin mahaifinmu a makabarta. A makabarta ba a wani guba. Wace irin musiba ce wannan? Saboda haka ya Allah, ka gyara rayuwata, ni kaina zuri'ata, ya Allah ka shirya mun da ita, ka taimake ni in yi aikin da za ka anshi aikin, kuma ka shirya mun da zuri'ata. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimina. Ya Allah, na tuba zuwa gare ka kuma ina daga cikin masu miƙa wuya. To ina ɗaya ɗan wallazi qala liwalidai.
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا.
Wa'innan ne muke ansar mafi kyawun aikin da suka aikata.
ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة.
Kuma muna ƙyaƙƙetare miyagun laifuffukansu, kuma suna daga cikin 'yan aljanna.
وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Wannan alkawari ne irin na Allah, ba irin alkawarin 'yan siyasa ba.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي.
Sai Allah ya ce wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, kaga wanda ya ce ma iyayen shi tir da ku, a ta idani ni yanzu ni ɗin nan ni kuke ma alkawarin an ukuraja, cewar in na mutu za a sake tayar da ni in fito. Wa qad khalatil qurun min qabli, alhali karni bayan karni sun wuce kafin ni. Wa huma yastaghithani Allah.
وهما يستغيثان الله ويلك آمين.
Wa huma yastaghithani Allah, su kuma suna ta roƙon Allah taimako da gudunmawa da agaji, suna ce mashi wailaka, kai tonka, amin, kai imani da Allah mai girma da ɗaukaka. Na'am.
إن وعد الله حق ولكني إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Inna Suna ce mashi inna wa'adallahi haqqun, alkawarin Allah gaskiya ne, shi kuma yana cewa wannan ba komai ba ne illa asatirul awwalin, tatsuniyoyin mutanen farko ne. To
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس.
wa'innan irin wannan ɗan su ne wa'inda Allah mai girma da ɗaukaka ya yi alkawarin za a cika wuta da su. Bari in yi dunkulalliyar fassara. Allah zai sa su a ciki. Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. Ga wata kissa, wasu malaman hadisi suna raunana kissa saboda ta shafi sahabi, wasu kuma na tabbatar da ita. An ce a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai wani yaro ana ce mashi Alƙamata. Yana jihadi, yana aikin haji, duk abubuwan ibada ba wanda baya yi. Ran nan sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddara bayi da lafiya. Rashin lafiya ya tsanani, aka yi ta ƙoƙarin ya faɗi kalmar shahada ya kasa faɗi. Nan da nan sai aka ruga aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce ko iyayen shi na raye? Aka ce a'a, mahaifin shi ya rasu, amma mahaifiyar shi na nan a raye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku karanta gaisuwa zuwa gare ta, ku ce manzon Allah yana gaishe ta kuma yana mata sallama, kuma in za ta iya zuwa ta zo, manzon Allah na son ganinta, in ba za ta iya zuwa ba ta zauna, manzon Allah zai zo ya same ta. Ana gaya mata ta cewa ce ni a ce manzon Allah yana kira ban zo ba. Ta riƙa dogara sandar ta har ta zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Bayan ta dan huta, manzon Allah ya ce ba ni labarin ɗanki. Ta ce ya Rasulallahi, ɗana yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana zumunci, ta faɗin ayyukan alkhairi. Manzon Allah ya ce bayan wannan gaya min tsakaninki da shi. Ta ce ya Rasulallahi, tsakanina da shi sai alkhairi. Manzon Allah ya ce ya ke Umma Alkamata, ki faɗi mana gaskiya ko in roƙi Allah ya saukar da wahayi a gaya mu. Ta ce ya Rasulallahi, duk abin da na faɗin nan yana yi, amma yana min wani abu guda ɗaya da yake ɓata min rai, yana fifita matar shi a kaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya istirja'i lokaci ko ya waiga ya waiga, sai manzon Allah ya ce wane wane wane? Suka ce labbaika ya Rasulallah. Kai wane da kai da wane ku je ku ebo min kirare a kawo nan da gaggawa. Kai wane da wane, kai kuma je ku kawo wuta. Ta ce ya Rasulallahi, me za a yi? Ya ce wuta zan sa a hura, in sa a ɗauko shi mu sa shi a wutar ya ƙone. Manzon Allah ba ƙona shi zai ba, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, amma ya san alaka na soyayya tsakanin. Ta ce ɗan nawa ya Rasulallahi, ya za a yi in ji daɗi? Sai ta fashe da kuka. Manzon Allah ya ce ba kya so a ƙona shi? Ta ce ba na so. Manzon Allah ya ce to ki yafe mai laifin da ya maki, don in ba ki yafe mai ba wutar da Allah zai ƙona shi tafi wadda na ce zan yi mashi yanzu.
Ta ce, na yafe ya Rasulallah. Manzon Allah ya ce, ku je inda Alkamata yake jiyar rashin lafiya ku ji abinda Ummu Alkamata ta faɗi gaskiya ne ko kunyan manzon Allah ya sa ta faɗi wannan. Ana zuwa, kafin a shiga ɗakin aka ji yana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba daɗewa Allah ya anshi ran shi.
Allah ya kara ma lafiya.
Saboda haka ‘yan uwa al'ummar musulmi, mu yi ƙoƙari, kowa ya yi ƙoƙari ya kyautata ma iyayensa. Kowa ya yi ƙoƙari. Kun kaga iyayen nan da kake gani su ne aljanna ka aljannatu ta hata aqdamul ummuhat la yanalu halaq. Duk mai saba ma iyayen shi ba zai samu aljanna ba. Ka yi ƙoƙari in kana da iyaye gaba ɗaya, uwa da uba ko ɗaya daga cikinsu, wallahi ka yi ƙoƙari ku gama da duniyan nan lafiya kai da su. Kar ka yadda ka riƙa wulaƙanta su, kar ka yadda kullum ka riƙa sa masu baƙin ciki a zuciyarsu, kar ka yadda ka riƙa yin wasu abubuwa wanda bai dace ba tsakaninka da su. Malami na Sa'i Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, wallahi ya karanta wata kisa sama da shekara 20 kafin ni in karanta ta a littafi, a bakin shi na fara jinta. Wani yaro zai tafi umara, mahaifiyar shi ta ce, kakka tafi, ka tsaya kai mun hidima, ya fi alkhairi da ka tafi. Ɗaya ta gaya mai, na uku ya zo ya sake neman izini ta hana. Ran nan kawai sai ya fita ya tafi aikin hajji ba izininta. Kuma ga shi da ibada, ya je ya kwana wannan gari, ya kwana wannan, duk inda ya je, inda ya da zango masallaci yake kwana. Ran nan ya je ya kwana a masallacin wani gari, an koro ɓarawo, ɓarawo kutare kutare. Ɓarawo ya bi ta gefen masallaci ya wuce, kawai sai suka leƙa masallaci sai gashi yana nafila. Suka ce, ƙarya kake, nafila ƙarya ce, wato kai an biyo ka ka shige masallaci. Kawai aka kamo shi aka je da shi, gari na wayewa aka je da shi gaban sarki. Al'adar mutanen garin da sun kama ɓarawo su tsokale mai idanu, ruwan idan ya zube, kuma su yanke kafa ɗaya, su yanke hannu. Aka je duk aka yi mai wa'innan. Bayan an yi sannan aka tambaye shi, shi mutumin wani gari ne, ya faɗi inda yake, aka ɗaukai aka mai da shi. Aka je ƙofar gidansu aka aje shi, ya ƙwala sallama. Mahaifiyar ta ce, wane ne? Ya ce, a taimake ni da ruwan sha. Ce, to miƙo hannu ka ansa. Ya ce, ai ba ni da hannu. To ina kaza? Duk ya ce babu. Can tun can kafin a ɗauko shi ma a dawo da shi, sai wani ya ce mai, kaga sakamakon ɓarawo. Ya ce, a ni ba ɓarawo ba ne, da fa wata kalma ka faɗi da na fi jin daɗi, ka ce kaga sakamakon sabawa iyaye. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد ما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuri'armu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin bakin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. Wannan jiha Allah muna roƙonka ka zaunar da wannan jiha lafiya, ka zaunar da wannan gari lafiya. Allah ka kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Su malam da suka tafi umara, Allah muna roƙonka, Allah ka karɓa ibadar da za su yi, Allah ka kai su lafiya, ka dawo da su lafiya. Allah kai mana taimako, kai mana jagora. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.